Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A ci gaba da wasiƙa, karanta wasiƙar Imam Ali da muke kawo muku, wacce Malik al-Ashtar, ɓangaren gudanarwa na musamman ga jagora, wato wanda ya shafi sakatarorinsa da sauran ma'aikatansa na kusa-kusa da shi, musamman ma sakataren gwamnati da makamancinsu. A nan ana nuna masa suwaye za su zama sakatarensa. Sannan sai ka, Imam Ali na cewa, sannan sai ka duba masu aikin ofishinka, ka ɗora alhakin kula da lamarinsa hannun wanda ya fi tsoron Allah. Sakataren gwamnati ya fi zama wanda ya fi kowa tsoron Allah a cikin ƙasa, ya fi kowa hankali da tunani. Subhanallah, ina ma dai gwamnatoci sun kula da wannan, su kula da mutum wanda yake ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa kiyaye haƙƙin Ubangiji, ya fi kowa son ya kamata. Zama sakataren gwamnati ba wasa ba ne, nauyi ne, duki al'umma, rayukan al'umma, ilimin al'umma, tsaron al'umma, komai yana ƙarƙashin masu gudanarwa, musamman masu sakataren gwamnati. Saboda ka zaɓi mutumin da ka san yana da salihancin halaye, wanda dan ka girmama shi ba zai yi maka takama ba. In ka girmama shi ba zai wuce gona da iri. Takama a nan shine wuce gona da iri, ya ringa amfani da wannan power da ka bashi yana cutar da mutane. Sai ka ɗora masa alhakin kula da wasiƙunka da fayilolinka da sauran sirrinka, da kuma yadda kake shigar da dabarunka da hikimominka na salon shugabanci. Wannan sai ka ɗora mishi wannan nauyi da kula da wannan abubuwa, wanda yake dukkanin wannan ya shafi hikimar mulki, sirrin mulki duk a ciki, don kada wata rana ya yi jur'a a kanka ya saba maka. Sau da ka sa mishi hannun ƙarfe da kula sosai, ya fahimci cewa bai fi ƙarfin ka lallasa shi ba ƙarƙashin doka. A gani Imam Ali na cewa kuma ya kasance sha'afa ba ta sanya shi takaitawa, don ya zama ya gafala ba ta zo masa da za su sa shi takaita kan ya kawo maka duk wasiƙun ma'aikatanka zuwa gare shi, wato fayiloli. A nan wasiƙa a nan tana nufin fayilolin ma'aikata gaba ɗaya da fayilolin ƙasa gaba ɗaya da duk wani abu. Sakatare ne na gwamnati, sakatare ne na ma'aikata, sakatare ne na ministry, sakatare ne na kowane iri ne, na ministry ne ƙarama ce ko babba, ta jiha ce ko ta ƙasa, na gwamna ne ko na minista ne ko kuma na me ko kuma na shugaban ƙasa, da kuma bayar da jawabin ta daidai da yadda ka bayar daga wurinka. Saboda haka sai ya kula da sirri sosai da amana sosai, mai kula da abin da ya karɓa daga wurinka da wanda yake bayarwa daga gare ka, duka biyu. Wanda zai shiga fayil ɗin da zai shiga wajenka, fayil ɗin zai fita daga wajenka, zai kula da shi. Dukkanin wayannan abubuwa guda biyu, kuma baya raunata wani abu da ka kulla, yana iya zartar maka da shi, kuma baya gaza wurin warware abu da yake na cutarwa gare ka. Wato da abin da zai cutar da kai zai iya yin wanda zai warware shi. Abin da zai cutar da kai wajen gudanarwa, zai cutar da kai wajen abubuwa daban-daban, wajen warware matsaloli, zai ƙoƙari ya ga ya warware shi. Abin da kuma yake neman isowa zuwa gare ka, lalle zai ga ya iso maka da shi. Kuma baya jahiltar gwargwadon iyakacin kansa al'amura. Ya san cewa wannan abun zan iya, ya san wannan ba zan iya ba, sai na gaya shugaban kasa ko gwamna, kuma sai na yi ƙoƙari na samu ƙwararru domin su taya ni warware shi. Domin wanda ya jahilci gwargwadon iyawarsa, to shikenan zai kuwa kasance ya yi jahilcin hanyar warware matsaloli daidai gwargwadon iyawarsa da iyakarsa. Wannan ka'ida ce. Haka yana da kyau ya san iyakacinsa, ya fahimci iyakacinsa, kada ya ce komai ya iya. Wannan yana da hatsari ga sakataren gwamnati. Sannan kada zaɓar ka gare su ta kasance bisa kyautata zatonka da nutsuwarka da kyakkyawan zatonka sam. A wajen zaɓar sakatare ba a buƙatar zato, ana son yaƙini ne. Wannan formula ce, sai ka tabbatar, ka tabbatar na gari ne. Don mutane suna neman a san su ta hanyar kyautata zaton jagorori da nuna yin kyawun aiki a zahiri da kyautata hidimarsu ga su jagororin domin su jawo hankalinsu. Sau da haka sai ya zamanto ta hakan babu wani rangwame da amana da za a samu in suka samu wuri. Dama sun yi da zan su ja hankalinka, Shine don su tattaro ka ka shiga sosai, ta yadda da an zo to shikenan babu kuma rangwame da za a samu. Sai dai ka jarrabe su da aiki, ka jarraba ka tabbatar za su yi aiki, ka jarrabe su da aiki da abin da suka yi wa shugabanni kafin zuwanka, ko wasu ma'aikatu da suka riƙe kafin su yi aiki da kai, ko wata shaida kyakkyawa da suke da ita a ayyuka fasin nasu kafin ka ɗauko su. Sai ka dogara da wanda ya fi kowa kyautatawa a cikinsu, wanda ya fi kowa alheri a cikinsu, wanda ya fi kowa rahama da tausayi da tasiri kan al'umma, wanda shi ne fi sanin su ga riƙon amana. Domin wannan shi ne abin da zai nuna biyayyarka ga Allah da kuma kyautatawarka da kulawarka ga mutane, da kuma sanya himma da kuma kulawarka ga wanda kake bashi aikin duka. Wannan ne zai sa saboda daidai gwargwadon tsoron Allah da kuma neman kiyaye shari'arsa, daidai gwargwadon yadda al'amuran zai gyaru. Don haka ka kula sosai da wannan, kuma ka sanya kowane lamari daga malarman ka wani jagora. Duk wani lamari ta ɓangaren tattalin arziki, yanzu akwai tsarin duniya, akwai ɓangaren ministry information, ministry of education, ministry of finance, ministry ga sunan bala adadin ba su kirgu ba, suna da yawa. A kowace ƙasa suna nan, wasu 40, wasu 50, wasu 30, a danganta da tsarin ƙasashe. To kowanne ya zamanto ka zaɓi mutum mai irin wannan sufofi wanda babban lamari baya rinjayarsa, wato al'amari baya iya rinjayarsa ya kasa aiwatarwa sam. Minista shine wanda zai ce komai zai yiwu, komai zai yiwu, zai yiwu, shikenan, komai zai yiwu. Sannan sai ya ɗauki hikimomi da dabarbari wajen aiwatar da wannan abin. Kuma yawan lamuran ayyukan ofis ba sa rarraba masa hankali. Kuma duk wanda wani yanke dangantaka da ma'aikata da yake aiki ƙarƙashinsa wanda yake wani aibi, sai kai ƙoƙari ka kawar da kanka daga gare shi. Kada ka ɗauki mataki kansa, ka kawar da kanka, domin ka kawar da kanka daga gare shi, amma kada ka ɗora shi akan aiki, domin idan ka ɗora shi alhaki zai koma kanka. Wannan ka'ida ce kamar yadda muka faɗa. Saboda haka da ya koma kan 'yan kasuwa da masu sana'a, kada a ga muna sauri mu gama saboda muna so mu yi abin a taƙaice ne, muna so mu kammala. Sai a yaya siyasar ƙasa take game da 'yan kasuwa da masu sana'a? A nan kuma sai Imam Ali ya gaya wa shi Malik Ashtar, yana mai mishi wasiya da 'yan kasuwa da masu sana'o'i da kyautata musu alheri. Yana cewa mazauninsu da matafiyansu da dukiyarsa da mai aiki da ƙarfin jikinsa dukkan musu wasiya da alheri, domin ka sani su ne maɓuɓɓugar kayan amfanin ƙasa, kuma su ne sababi da musabbabin sauƙaƙa wa mutane. Domin idan masana'antu ba su yi aiki ba, 'yan kasuwa ba su yi kasuwanci ba, musiba ta babu ya ƙasa kenan. A ce mutum ya zo allura wannan in zai siya babu a kasuwa, zai ji ɗinkinsa ya tsaya kenan. Zare ya zo kasuwa babu, tufafi ya zo sayan yadi don ɗinka tufafi babu, me kenan? Ƙasa ta gama rushewa. So da haka a nan ne za mu fahimci rahamar da take tare da 'yan kasuwa da masu sana'a. Ba ƙaramar rahama ba ce a cikin al'umma masu sana'o'i. Don haka ne ka yi musu wasiya, to ka yi mu'amala da su da alheri da kyautatawa. Ka sani su ne sababin sauƙaƙa al'umma samun kayan more rayuwa. Ko da allura ce mutum yarsa ya gama maganin bala'i. Su ne masu kawo musu al'amura a kusa daga manisantan ƙasashe. Daga China ya kawo misali mai, ya kawo kujeri. Daga Iran ya kawo bakin mai da kwalta, ya kawo mai domin a kwalta wani abu. Daga America misali ya kawo alkama. Daga Ingila haka haka za gani da ƙasashe daban-daban. So da haka kowane su ne suke zuwa manisantan ƙasa sai su kawo abubuwa. Ta ƙasa ne ko ta ruwa ne, ta kwari ne ko ta tudu ne. Mu duba hikimar Imam Ali tun wani lokaci na faɗi. A jirgin ruwa ake kawo su kayan, wasu a ƙasa da raƙuma, yanzu sai mu ce da jirgin sama ma da motoci, inda mutane su ba su iya zuwa ba. Domin yanzu misali waye zai daga Najeriya zai sai allura ɗaya sai ya je China zai siyo allura, zai yiwu? Amma idan wani je oda allura daga China fa ko daga Ingila ya kawo masa. So da haka Kuma ba su da juriyar yin haka ma, wato al'umma ba za ma su iya yin haka ba sam sam. Daman dole ne ya zamanto akwai su. Su aminci ne da ba a jin wani abin tsoro idan suna nan. Su aminci ne da ba a jin tsoron gurɓacewarsa, domin za su kawo kaya na gari, ba su kawo lalacin kaya ƙasa ba. Don haka ka bibiyi lamarinsu a inda kake da kuma duk sanin sasannin ƙasar ka, duk inda suke, ka san yadda za ka taimaka 'yan kasuwa da masana'antu yadda za su haɓaka. A zamanto an yi abu mai kyau ba zai lalace ba, saboda kuɗin mutane kada ya ringa lalacewa da wuri. Domin cin amana ne a ƙasa a abu mai lalacewa da wuri, ta yadda kuɗin mutane za a ta zai ta zubewa haka nan ba amfani. Mutumin da yake son ya sai dutsen guga, ya yi shekara 5 yana amfani da shi, ya sai shi ya wata 2, sai ya sake zara wani kuɗin kenan daga kuɗinsa ya amfani da shi. Wannan ba ƙaramin cutarwa ba ne gare shi. Don haka amma fa duk da haka ka sani cewa da yawansu suna da munanan mu'amala. Ka gani akwai masu kawo jabu da ƙoro mai muni, akwai marowata da ɓoye kayan amfani, akwai masu ɓoye kayan masu amfani sai sun tsada su fito da su, da sarrafa yin coge cikin kayan sayarwa, wanda suke ha'inci a cikin kayan sayarwa. Wannan ko cutarwa ce ga al'umma kuma aibi ne ga jagora. Dole jagora ya tsaya tabbatar haka bata kasance ba. To hana to ka hana ɓoye kaya, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya hana shi. Kuma kasuwanci ya zama mai sauƙi da ma'auni mai daidaito, kada ya zama ana tauye mudun mutane. An ne muke ba da shawara ga al'umma su sanya mudu ya zamanto ma'auni da farashin da baya cutar da ɓangarori biyu, shi mai sayarwa da mai sayarwa, in ji Imam Ali. Kuma duk wanda ya ɓoye kaya bayan ka hana shi, to sai ka yi masa ukuba, sai dai ukubar da babu wuce iyaka, kai masa ukubar da babu wuce iyaka daidai gwargwadon da ɓoye kaya ko daidai gwargwadon da ya zo da kaya waɗanda yake ba su da amfani. Misali, ya kawo kaya, ya je China ya sa an yi mishi kaya marasa kyau, kayan zaman tangaran na banɗaki, ya sa aka yi mara kyau, mutane da sun zauna sai ya fashe, shin ya ta dare, jinin su ya zube su mutu. Wannan ya fuskanci hukuma mai sani, ya san cewa ya yi mummunan abu. Ya kawo motoci su faya fat maras kyau, a tattara su gaba ɗaya kaf gaba ɗaya, ko dai ya fitar da su da ƙasar ko kuma ya sayan da ya kai su ma'aikatar ƙarfe ya sayar da su akan harka. To dirin wannan aibi yana da kyau kowanne daidai gwargwadon mataki. Kawai sa wani abu mai cutar da mutane a cikin abinci, to ya haɗu da fushin da babu kamarsa, saboda yana sanya mutane, zai kashe mutanen ƙasa ne. Allah daidai da wannan zan dakata daidai gwargwado, wannan bayanin ya wadatar, batun da yawa sai a faɗaɗa shi daga baya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.